Wannan addu'a tana daga cikin addu'o'i na musamman wanda suke da tasiri sosai wajen samun kariya a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga sharrin mutum da aljani, da sharrin sihiri, da sharrin maita, da sharrin mahassada. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa ashabihi almuntajibin. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da yardan Allah Subhanahu wa ta'ala muna son mu kawo muku addu'a ce ta musamman na tsarin jiki. So da yawa mutane kan yi tambaya cewa, malam, wani addu'a ne idan ina karanta shi babu wanda zai iya cutar da ni, zai kare ni daga sharrin dukkan miyagu? To wannan addu'a tana daga ciki domin ta tattara duk wata nau'i na kariya. Wanda ya riƙe wannan addu'a, to ba za a iya cutar da shi ba, da mutane da aljanu za su taru a kansa. Ga addu'ar kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a. Wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha. Wa min sharri ma zara'a fil ardi wa bara'a. Wa min sharri ma ya'ruju minha. Wa min sharri fitnal layli wan nahar. Wa min sharri kulli tariqin yatruqu illa tariqan yatruqu bi khair ya Rahman. Wannan ita ce addu'a. Kuma ga kaɗan daga cikin abin da addu'an ta ƙunsa. Kana cewa ne, ina neman tsari da kalman Allah cikakkiya, wanda mai biyayya ko fajiri ba zai iya tsallake mata ba, daga sharrin abin halitta, daga sharrin abin da ake shukawa ko ko ake ɓarewa, daga sharrin abin da yake sauka daga sama, daga sharrin abin da yake tafiya zuwa sama, daga sharrin abin da ake shukawa a cikin ƙasa, daga sharrin abin da yake fita daga cikin ƙasa, daga sharrin fitinan dare da na rana, daga sharrin duk wani abin da yake ketowa, sai dai wanda yake ketowa da alkhairi. Ya kai Allah mai rahama. Idan ka duba abubuwan da ka roƙa a wurin Allah a cikin wannan addu'a, to ka san da cewa ka roƙi dukkan kariya na duk wani abu mai cutarwa. Wannan abun maye ne, wannan abun aljani ne, jinnil ashik ne, wannan sihiri ne, sammu ne da ake binnewa, da duk dai wani nau'i na sharrin mai hasada. Tunda ka ce kana neman sharri daga abin da Allah ya halitta, ko abin da ake shukawa a ƙasa, ko yake tafiya sama, ko to kaga ya ƙunshi duk wata nau'i na kariya. Wannan addu'a ana so ka lizamce ta, ka riƙa karanta ta a koda yaushe, safe ne da yamma ne, kowane lokaci ka yawaita karanta wannan addu'a. Da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala za ka samu cikakken kariya da katanga da tsari daga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara kare mu, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku sharing wannan bidiyo saboda jama'a su gani su amfana. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum.